A mafi nagartan misali a nan shine corruption. Na karanta wata kitsa wanda tana da ma'ana, amma na manta tafasil ɗinta. Amma dai abin da take cewa shine wata rana a ƙasan Turawa ne, a cikin ɗaya daga cikin ƙasashen Turawa, wani ya zo baƙo, suka haɗu da wani ɗan ƙasa zai raka shi ya je sayan nono. Da ya je wajen sayan nono, irin fresh yogurt ɗin nan, milk, da ya je wajen saya sai ya ga ba mai saidawa. Kawai mai saida nonon ya tatso nono a sanuwarsa, ya zo ya aje, kuma ya aje wajen aje kuɗi. Sai ya ga mutumin ya ajiye kuɗi a cikin wajen ajiye kuɗi, kuma ya ɗibi nonon daidai bukatansa, daidai na wannan kuɗin, ya tafi. Da suka tafi ya ce, "Ka," ya ce, "kuna da gaskiya." Ya ce, "To yanzu wannan nonon inda ka so, ai da sai ka ɗiba fiye da kuɗin da ka aje, ka aje kuɗi kaɗan ko kuma ka maki aje kuɗin." Sai ce, "To ai in na yi haka kaina na cuta, saboda idan na yi haka gobe shi kuma zai san dabaran da zai yi, maimakon ya zuba nono sai ya ƙara ruwa da yawa. Idan rashin gaskiyan ma ya yawa, maimakon ya kawo nono sai ya kawo irin abin kuka ɗin nan, ya kaɗa ya zuba ya aje mana mu zo mu ɗiba. Saboda haka gwargwadon yadda muka riƙe gaskiya, gwargwadon yadda muka ga amfanin wannan riƙe gaskiya." Ba wanda ke buƙatan karatun nan kamar ɗan Najeriya. Najeriya da corruption yake neman ya durƙusar, amma mun kasa fahimta. Kana da haƙƙin al'umma, za ka ba da kwangila a yi titi, kana gwamna ko kana minista, ka je ka shirya rashin gaskiya a cikin kwangila. An je masu aikin titi su ma sun je sun shirya rashin gaskiya, sun a ƙarshe an je an yi titi mara kyau. A ƙarshe ɗanka ko mamanka ko baffanka ya je ya faɗa rami ya mutu a titin. Misali haka, wannan misalin kai ta tabbaka shi a cikin komai, a cikin tsaronmu matsalar da muke fuskanta kenan. Kila jami'in tsaro wanda ya kamata a bashi haƙoƙinsa ba a bashi haƙoƙinsa ba, saboda haka kila sai ya koma, maimakon ya tsaya yi aikin da aka ɗaura shi ya yi, sai ya koma kasuwanci, kamar yadda muke ji a jami'an tsaron da ake turawa can North East, sun koma duk kasuwancin da ake a wajen, sun koma su ne 'yan kasuwa. Ko ya koma gona, ga wajen aikin shiga komai, amma ya gangara daji ya yi gona shi ma saboda ya samu ya cika abin da ya rasa. Ko kuma ma ya koma haɗa kai da azzalumai ɗin don ya sami. Saboda haka a kulle halin dai, wato shi corruption kuma shi ba yadda yana cikin wato subulu shaitan, wanda yake idan aka riga shi ba da sunansa kaɗan, irin an ɗan ɗiba kaɗan, saboda haka bari a rufe ƙofa. A'a, matukan za ka buɗe ƙofa to ba ka da shaja'a adabiyya da za ka hana na ƙasanka shi ma ya yi, shi ma ba da shaja'an da zai hana na ƙasansa ya yi, sai kowa da kowa ya lalace, sai ya zama kowa baya a da'in wajibinsa saboda wanda yake sama ya buɗe ƙofa. Saboda haka man yaksib ithman fa inna ma yaksibuhu ala nafsihi, ba wanda yake wa sai kansa, saboda a ƙarshe cutan kansa zai koma. Kuma abin da yake faruwa a ƙasarmu kenan, yanda al'umma ta koma rayuwa na matuƙan wahala. Abin da ya kamata mutum ya same shi cikin sauƙi sai ya je ya zama ya gagare shi. Komai sai ya samar ma kansa, komai sai ya tanadar wa kansa. Don mene? Domin abin da ya kamata a baiwa al'umma gaba ɗaya ta amfana da shi, wasu ɗaiɗaiku sun saka a cikin aljihunsu. Man yaksib ithman fa inna ma yaksibuhu ala nafsihi wa kana Allahu aliman hakima. Allah subhanahu wa ta'ala shine mafi sani kuma shine mafi hikima. Wa man yaksib khati'atan.
ومن يكسب خطيئة إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا.
ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرمي به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. ومن يكسب خطيئة أو إثما, wanda duk ya jawo wa kansa ya fada cikin khati'a, wato kuskure, laifi, au ithman. Malamai suka ce khati'a yana nufin kuskuren da aka yi, zunubin da aka yi da kuskure, au ithman, zunubin da aka yi da gangar, ko khati'a Zunubin da aka yi wanda aƙibarsa za ta shafi shi wanda ya aikata ɗin shi kaɗai. Ithman, zunubin da aka yi wanda aƙibansa zai shafi wani, kamar yadda muka bada misali jiya, wa man yaksib su'an aw yazlim nafsahu ko thumma yastaghfirullah yajidillah ghafurur rahima. Wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu. Dan haka wato man yaksib khati'atan aw ithman, wanda ya aikata laifi, sawa'un laifi wanda yake shi kadai zai cutu da wannan laifin, aw ithman, ko laifi wanda cutan shi zai fada kan wani, thumma yarmi bihi bari'an, sannan ya jefa wannan laifin akan wani wanda bai ji ba bai gani ba. Kamar dai shi abin da waɗannan 'ya'yan Ubairar kenan suka yi, suka zargi wancan Bayahude wanda bai ji ba bai gani ba. Faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. To lallai ya tattago, ya ɗauko babban zalunci ko ƙarya da babban laifi bayyananne. A nan idan muka lura, Allah subhanahu wataala ya ce ihtamala ba hamila ba. A nan wa man yaksib ithman fa inna ma yaksibuhu, wa in man yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an, wa man yaksib isman fa inna ma yaksibuhu ala nafsihi. A ka'idan ya kamata mu zaci za a ce wa man yaktasib, saboda laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. To amma mutum yakan zama yana laifi, yana laifi, har laifin ya zama ya zama masa jiki. To irin wannan ake magana, saboda wancan hawanan athiman da muka yi magana jiya ko. To idan ya zama ya zama masa jiki, to yanzu kuma ba iktasaba bane, kasaba ne. Wa man yaksib khati'atan aw ithman. To amma a wajen ɗauka har yanzu ihtamala ne ba hamala ba. Dan mene? Domin mawuyaci ne, mawuyaci ne kaga mutum ya sami abu ta hanyar haram, ta hanyar da Allah baya so, kuma yana rayuwa cikin wannan abin cikin jin daɗi. Mun taɓa ba da misali, kamar misali mutumin da yake zaune cikin ɗaki da matar da ba matarsa ba, ta haram, ko kuma ka kaddara ma ɗauko ta yi a mota suna tafiya, wannan ba matarsa ba ce, ta haram ce. In ka lura da shi za ka ga gaba ɗaya a asab ɗinsa ba su, baya natsi, baya cikin hayyacinsa, yana firgice. Ko suna zaune cikin ɗaki sai aka yi musu sallama da iyalinsa, ba wani damuwa, ba ya da kowane irin tawattur, ba ya da kowane irin damuwa. Kila zai tashi ya buɗe ƙofa wa wanda ya sallama, amma idan ya zama ba iyalinsa ba ne, to zai firgici. Saboda mene? Saboda saɓan Allah ne. To ihtamala kenan, wato zai zama kullum yana cikin nauyin wannan abin. Ko da a zahiri za a ga kamar yana cikin jin daɗi, amma a haƙiƙa yana cikin azabtuwa a ransa. Ko da azabtuwan ya tsaya kawai a azabtuwar rashin natsuwa ne, ya ishe shi azaba. Kamar misalin da muka yi yanzu yanzu nan.